Ne a daidai wannan gabar duniya ta ji, duniya ta ji, duniya ta ji. Idan aka ji wannan, in aka ga bai yuyu ba, to kayi ƙarya, ka tabbata munafiki, ha'ini. Me saƙon wannan abin da kake cewa an yi shiru, kana ta ɗaukowa an yi shiru? Ni Munir na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yarda mu tattauna wannan matsalar da kai. Duk da na san ina bin ka bashin tattaunawa, na yarda in ƙara maka wata mu tattauna wannan, mu fito mu yi ta a gaba da gaba in zai yiwu, a sama mana wuri da cikakken tsaro, da cikakken tsaro, kuma kar a bar jama'a su taru. Abin da yasa nake son haka, ya zamana page ɗinmu na Facebook an ɗora, page ɗinku an ɗora, sannan mu gayyaci masu gidajen TV, Sunna TV, Manara TV, Africa TV 3, a Alfaida TV, Alfaida Attijaniya. Waɗannan gidajen talabijin guda huɗu, ni akan kaina zan nemi daga cikin waɗanda Allah ya hore ma wadatar abun hannu su biya kuɗi da za a sa wannan program ɗin a ɗauke mu live. Masu Facebook suna kallo, masu Twitter, ban san Twitter ana yin bidiyo a cikinta ba, suna kallo, masu Instagram suna kallo, masu talabijin, tashoshin satellite na duniya a duk inda suke suna kallo. A sa sanarwa cikakkiya, mu zauna da ni da kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yadda mu tattauna wannan abin da kake cewa mun yi shiru akan shi. Abin da yasa magana ce ka zauna a teburinka ka faɗi abin da ka ga dama, ka tsara abin da ka ga dama ka faɗa, ba zai gamsar ba. Amma ga ni ga ka, in ka isa ka maimaita a gabana. Idan wani lauya za ka yi wajen kare abin da na kare, za ka yi wasu ‘yan dubaru, ka yi dubarun in ka isa. In kana wa Allah, ka yadda nan ne mahallin gabar daman da nake son isar da saƙona. Ka yarda mu zauna, a ba mu cikakken tsaro a duk inda kake so a Najeriya, mu zauna gani ga ka, a naɗa alƙalin muƙabala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Balalau aka ɗora alƙalin muƙabala na yadda, ko Kabiru Gombe aka ɗora alƙalin muƙabala na yadda, ko Giro Argungu aka ɗora alƙalin muƙabala na yadda, ko ma waye kai, in za ku tado Muhammad bin Abdul Wahab ku bashi alƙalancin muƙabala na yadda. Ina nufin mutum duk inda ya kai ya zama ashƙan nasi, wallahi ku bashi alƙalin na yadda. Kowa za ku kawo na yadda. Kana da wakilinka mutum ɗaya ko biyu, ina da wakili na mutum ɗaya ko biyu, wanda za mu zauna a kafa waɗannan na'urorin, duniya na kallon mu. Wannan abin da kake magana, ni ina gayyatar ka a haka. Jama'a, daga yau idan Musa ya ƙara fitowa ya ce wai an kasa tanka masa, ku ce ƙarya yake da babban murya. In rubutawa za ku yi, ku ce ƙarya yake, ku rubuta da babban baƙi. Ka shiga ɗaki ko ka shiga masallaci a gaban gauga mabiyanka awam, wanda ko littafi ka ce su ɗauko ma sai ka kwatanta musu kalar. Wai baka san cewa mun san yaranka ba? Yau idan za su rubuta maka title na rubutu sai sun yi barna a boko. Idan ku a addini ne, in ka ce ai idan ba su iya boko ba laifi ba, in a addini ne mun sha ji, kai wani ɗauko mu littafi kaza, ka faɗi sunan littafin, ba su sani ba. Jahilai suna binka suna ce na'am akramakallahu, jahilai suna tare da kai. Magana a gaban jahili daɗi gare ta, magana a gaban waya daɗi gare ta. Magana ba inda take zama mu yadda da mai maganan ya yadda da kanshi sai in ya zo gaban waɗanda yake challenging. To in kana wa Allah, in kana neman taimakon addininka da gaske, in gaskiya kake buƙata, ka fito mu haɗu. Waɗannan kafafen yaɗa labaran da na faɗa, amma haɗa da wasu gidajen rediyoyi, ina so a waffara wa al'umma wannan mas'alar, kowa ya ji ta. Wanda yake da waya ya kalla a waya, wanda bai damu da waya ba yana da satellite a gidan shi ya kalla a satellite, wanda duk bai da waɗannan ya saurara a rediyo. Kuma in za mu shiga gidajen rediyo, mu duba FM FM wanda su ne ko da waya zaka kama. Kar mu ɗauki station ɗin da dole sai da rediyo irin ta da, yanzu an daina yayinta. Mu duba gidajen rediyo na FM wanda a waya ƙarama zaka iya saurara abin da muke cewa. Ina roƙon su kuma waɗanda suke da wadata su zama a shirye, masu kuɗin mu nake nufi, ku zama a shirye. Kila za mu kira ku idan Musan Kaduna ya yadda, za mu kira ku mu ce ku tambayi gidajen rediyo da talabijin nawa suke buƙata a sanya wannan tattaunawar. Shege kafasa.
Musa. Amma wannan surutun banzan a gaban banzayen jahilai yan uwanka, kai ba karatu, su ba karatu, ka riƙa wani homa kana nan ka zo muka zo shafin Sarki Zaki, ba yadda ba wanda bai gadda muƙabala ta ƙare ba, sai dai ilzamat na banza kawai. Amma abinda ake tambaye ka ka kasa karewa, sai dai ka ce to ai an ce kaza, to ai an ce kaza. Kai baka san asirin ka ya daɗe da tonuwa ba a duniyan ilimi, wanda na rantse maka da girman Allah, ƴan izalar ku suke faɗa mana cewa dan Allah mu daina biya ka, kai jahili ne. Shi yasa har yau ba mu taɓa jin Balalau ya sa ma albarka ba. Har yau ba mu taɓa jin Kabiru Gombe ya sa ma albarka ba. Har yau ba mu taɓa, su kansu ba su yadda cewa ma wakiltarsa kake yi ba, saboda kana ja musu asara, kana ja musu kunya idan duniya, a nuna ka ciyawa cike da fuska, ana ce shek. Amma shek ɗin in dai har shehuntar ta tabbata, sai dai fagen maula. To in ka cika malami, dan Allah, dan girman Alƙur'ani, da zan ce Annabi Muhammadu, ba ku san girman shi ba, amma zan duk da haka zan yi magiya dan girman Annabi Muhammad.